Wa qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi, ya ce: La uzura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. Babu uzuri ga wani mutum da ya afka cikin bata don yana zaton shiriya ce. Allah ba zai saurare shi ba, Allah ba zai saurare shi. Wala fi hudan tarakaha, wala fi hudan tarakahu. Hakanan ba shi da uzuri akan barin wani shiriya hasibahu dalala, da yake zaton cewa bata ne. Babu uzuri ga mutumin da ya tsinci kansa a cikin bata, ya bi wani abu wadda abin bata ne, amma shi a zatonsa abin shiriya ne, ko kuma ya bar shiriya a zatonsa bata ne. Jama'a, mun fahimta? Addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan ilimi da basira. Babu zato kan abin da ya shafi matsalar imani ko aƙida. Babu zato. Za ka bauta ma Allah ne a bisa ilimi. Jama'a, mun fahimta? Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Addinin Musulunci, Annabi ya ce tafarkin da nake tafiya a kai, da ni da waɗanda suke tare da ni, muna tafiya ne, ina kira ne akan Allah akan wannan tafarki bisa basira, ma'ana bisa ilimi. Musulunci man sigir ba a yin shi da zato, ana yin shi ne da ilimi. Idan an ce ka yi, ka yi. In ba a ce ka yi ba, kar ka yi. Idan an ce ka bari, ka bari. Amma babu dama ka je ka zauna kana calculation wani abu, kai a zatonka abun shiriya ne kuma abin bata ne, to idan ka bi baka da uzuri abun Allah. Jama'a, mun fahimta? Sayyidina Umar ya ce la uzura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. Babu uzuri a gaban Allah ga mutumin da ya fada mabata wai don yana zaton batan shiriya ne. Wala fi hudan tarakahu, ko kuma ya bar wani shiriya, wata shiriya, hasibahu dalala, da yake zaton cewa bata ne. Ni mun fahimci abin da kyau? Zaka ji a cikin Alkur'ani Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangiji. Sai ka ji ana ce ma Annabi, qul ya ayyuhal kafirun, qul, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Abinda Allah ke so shi ake faɗa. Ba da ma ka je kai wani lissafi kaga wani abu wai ya dace da sunan Musulunci. Da yawan mutanenmu sun tsunduma cikin bid'a ne da munanan aƙidu saboda lissafin abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Shi kuma Musulunci ba a auna shi da haka, ana auna shi ne kawai da dalili. In an ce ka yi abun, kawai ka yi. Idan an ce ka bari, kawai ka bari. Ka gane hikimar ko baka gane hikimar ba, dama babu wanda ya saka, ba wanda ya tilasta maka. Abinda shari'a ta bayyanar da hikimarsa, alhamdulillahi, wannan abun shine hikimarsa. Abinda ba a bayyanar da hikimarsa ba, ba a ɗora maka sai ka gano ba. Yanzu waye zai ɗaga hannu ya ce ya san hikimar da ta sa sallan magariba ake yin uku, isha ake yin huɗu? Kawai an ce ka yi uku ne, sai ka yi uku. Ka gano dalilin da ya sa aka ce uku, asuba aka ce biyu, baka gano ba, wannan bai shafe ka ba. Kawai abin da aka sa ka shi za ka yi. Jama'a, muna fahimta? Ka duba matsalar Usara Badari. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama mutum 70 manya-manyan kafiran Ƙureshawa a hannu, bayan waɗanda aka karkashe. Waɗannan duka an kama su a matsayin bayi. Sai ya zo yake shawara da sahabbansa, Akan waɗannan mutane da aka kama, duk wani wadda ake cewa wani ne ya iso, to yau gashi a hannu. Banda waɗanda an karkashe su irin su Abu Jahlin. Annabi sai ya kira Sayyidina Abubakar, ya ce mishi, ka ban shawara, waɗannan mutane da muka kama, me shawaranka, me ya kamata mu yi da su? Sayyidina Abubakar ya ce mishi, ya manzon Allah, waɗannan mutane muna tare da su, an kira su zuwa ga musulunci, sun yi alfahari da kafirci da ababen bautansu, yau Allah ya ba mu galaba a kansu. Ni shawara ta, kowa a yanke mishi abinda zai fanshi kansa da shi. Na farko da su gane muna da rangwame da tausayi, wataƙil hakan ya zama sanadiyar karɓar musuluncinsu da kuma fahimtar inda musulunci ya dosa. Annabi ya ce mishi, naji, je ka. Ya tafi, sai ya kira Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ya zo ya ce mishi, ga waɗannan mutane da muka kama, kai ma ka ban shawara, me shawaranka? Ya ce mishi, ya manzon Allah, waɗannan mutane abinda suka fita da shi na ƙulli a kanmu, idan da sun yi galaba to da sai dai labari. Tunda Ubangiji ya ba mu galaba a kansu, mu yi lugu-lugu da su, kowa ya bar bayan ƙasa kawai, kawai su tafi, su tafi abinsu. Annabi ya ce mishi, naji, Allah ya saka da alkhairi. Annabi sai ya ɗauki shawarar Saidina Abubakar, sai aka yanke ma kowa farashin da zai fanshi kansa. Bayan sun fanshi kansu, sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi. Allah ya ce bai kamata ga kowane annabi ba, ba abin da ya dace ba kenan a ce ya kama bayi daga cikin kafirai wadda manufarsu su murƙushe musulunci da musulmai. Allah ya ce sai an yi lugu-lugu da su a bayan ƙasa. Shawaran waye ta shiga? Sayyidina Umar. Kun fahimci magana? Kaga tare da cewa ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, shawaran Sayyidina Abubakar ita tafi ya ɗauka. Allah ya ce ba haka bane daidai. Jama'a kuna fahimta? Musulunci kai to yanzu kai ne zaka zo ka auna wani abu da tunaninka? Very good. Ka fahimci abinda Allah ke so kawai shi zaka yi. Tare da cewa fa shi na wannan usara badarin din, Allah fa dama bai ce ga abin da za a yi da su ba, bai ce a kashe su ko bai ce a yi kaza ba. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ɗauki shawara, Allah ya gyara ya ce a ga abin da ya kamata a yi. To ina kai kuma naka already ma an riga an ce ma ga abin da da ka yi, ka bari ka je ka ɗauki wani abu da bai da dalili. Jama'a mun fahimta?